Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, kun san da cewa ƙasar Amurka ta fito fili ta nuna ma duniya cewa wannan al'amari na fafatawa da ake tsakaninsu da ƙasar Iran, Amurka ta nuna cewa wannan al'amari ya fi ƙarhinta. Wannan al'amari Amurka ta nuna cewa ya fi ƙarhinta. Ai, Allah yakan yi ma mutane baiwa. So nawa muke zuwa muna ce muku ƙasar Amurka fa ƙarhinta ya ƙare? So nawa muke faɗa muku wannan magana? To idan kuna fahimta, ku fahimta. To yau Amurka ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa wannan maganganu da muke faɗi na cewa ƙarhinta ya ƙare, wallahi yau Amurka ta fito ta nuna cewa wannan tabbas ƙarhinta ya ƙare. Domin dama mun ce muku Amurka ta fito tana ta neman yadda za a yi a hau tabul da za a sasanta a sirrance. To amma ku sani, ƙasar Amurka ta ce, ƙasar Iran ta ce musu walu walu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yau ba zai mu fara da ƙasa makwabciya, ƙasar Najeriya, wanda ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke ƙasar Najeriya a birnin Abuja ya buƙaci Amurkawa da ke cikin ƙasar Najeriya, ya ce nafsi nafsi, ta kanmu muke, ta kanmu muke, kuma ku yi ta kanku. Can ma Amurka wanda suke Amurka ana nan ana ta gudun hijira, kamar yanda Allah ya yi alƙawalin cewa duk mutumin da ya mai da lamarin shi ga Allah, ana cutar shi, yana roƙon Allah ya kawo mishi agaji. To mu ne 'yan adam ke da gaugawa. Kun ɗauka cewa roƙon da wannan musulmai da suke ƙasar Falasɗin suke yi a daidai lokacin da aka sa su gaba, aka sa su gudun hijirar da babu dalili, aka amshe musu duk wani abin da Allah ya mallaka masa na jin daɗi. Wannan Yahudawan duniya tana kallo suka kama mutanen nan suka sa su gudun hijira. Yau mutumin da yake rayuwa cikin aminci, aka wayi gari mutumin da yake rayuwa cikin aminci, cikin jin daɗi, sai gashi wa a cikin tamfal yake rayuwa na ba da agaji na gaugawa, abinci a dahe ake kama mutanen nan ana geho musu daga cikin jirgi. Kai kun ɗauka wannan zaluncin da aka yi Allah zai barin shi banza? Yara wanda ba su ji ba su gani ba da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il da suka kashe na musulmai a ƙasar Falasɗin, wanda babu wasu alƙaluman da za su iya ƙa'ide wannan adadin yaran da suka rasa rayukansu wanda ba su ji ba su gani ba, ko kun ɗauka cewa Allah zai bar wannan abin huce banza ne? To abin da muke ce muku, alƙawalin Allah gaskiya ne. Sai dai daidai lokacin da Allah zai baka nasarar, kai ne dai baka sani ba. To amma ana gane alamu, ana gane alamu jama'a. Shi yasa muka gano da alamun cewa duk inda wani Bayahude yake, wannan shekara ce ta juyin juyin hali na Yahudawa, wanda fa duk wani ƙarfi da gare su zai koma zero, zai koma banza bisa banza. Kamar yadda muka gaya muku, muka ci gaba da gaya muku, yanda kuka gani ƙasar Amurka ta fito ta tabbatar da wannan bayani da muke na cewa Amurka ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani iko, saboda yanzu Amurka ta fita daga cikin kwantarolan duka al'amarin da ya shafi ƙasa. Yanzu abin da ake ciki shine shugaban ƙasar Amurka ƙoƙari yake ya ga ina zai tafiya ya tsira da rayuwar shi, domin alwashin ƙasar Iran ta ɗauki alƙawalin cewa da yarda Allah, da ikon Allah, da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan shugaban ƙasar Amurka, Iran ta ce sai ta ga bayan shi. Iran ta ce sai ta ga bayan shugaban ƙasar Amurka. Da haka shugaban ƙasar Amurka yanzu ba magana control ɗin ƙasar Amurka ake ba, yana magana control ɗin abin da ya shafi rayuwar shi ne da waɗansu makusanta na kusa da shi. Sai kuma kai ma prime minister na haramtacciyar ƙasa, wato ƙasar Isra'il, kai ma wannan fa jan layin da aka jayo, kai ma har da kai cikin fa. Kai ma an tabbatar da cewa insha Allahu Iran tana nan sai ta ga bayanka. Kai a magana da nake muku yanzu ma in yana raye, saboda a halin da ake ciki fa ana can Iran kawai abin da aka saba ne, an huddo sabbin makamai na zamani. Da abin wasa ake, yanzu sabbin makamai aka huddo na zamani, su ne ake fafatawa da su. Kuma wala abin da nake so da yan uwa ku gane, yaƙin nan da Iran take yi, ikon Allah ne ke cikin shi. Duk irin tanadin da suka yi na su tattare wani abin da ya shafi sararin samaniyar su, wallahi sun gagara su tare duk wani makamayya da Iran za ta ruguza ya tafi zuwa gare su. Ko sun tare cikin kashi 100, da ke suke tare kashi 2, duk sauran kashin 98 kin nan sai sun sabka inda Iran take buƙatar su. Kuma ba komai ya kawo hakan ba.
Taimako ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, domin idan ka mai da lamarinka da Allah, to Allah zai taimake ka ta inda baka sani ba. Da haka magana da muke faɗi na cewa ƙasar Amurka ƙarhinta ya ƙare, yau shugaban ƙasar Amurka shi da kanshi ya huto ya tabbatar da wannan maganganu. Ta yaya za mu gane cewa ya huto ya tabbatar da wannan magana tamu? Shine na cewa magana ta farko cewa yana buƙatar su sasanta da shi da ƙasar Iran, amma kuma Iran ta nuna mishi kai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Magana ta biyu shine ya umarci duk wasu Amurkawa da suke ƙasashe ko wani sansaninsu ko wata jakadar ko wani ofishin jakadancinsu da yake ƙasashe na waje, ya ce su kwana a cikin ɗarɗar, a kowane lokaci, a kowane lokaci wani abu yana iya faruwa. To wannan kenan Amurka ba ta iya kare waɗannan al'umma kenan, wanda ya ɗauko kanshi ya ce shi ne, suka ce su ne ummatu duniya, yau ga su suna umartar al'umma su cewa nafsi nafsi, ta kanmu muke, ta kanmu muke, kuma ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Jama'a, me ya saura kenan? Ƙarfi ba ya ƙare ba. Yau kai da kake da iko a cikin gidanka, ka zo ka ce ma ɗiyanka da matanka, kai jama'a, ku tashi ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Yanzu ina wani ƙarfin iko da kai mai gidan gare ka? Babu dai ko? To yanzu fa magana da kuke ji ana wani siyasa, yanzu ba magana siyasa ba ne. Duk abin da kuka ga Amurka ta hoto, ku ce wai ta wai cikin siyasa, a'a, a firgice ne kawai, ta ga babu nasara ne, ta ga babu nasara. Kuma abin da muke so da ku, ku ci gaba da bibiyan mu, ku ci gaba da bibiyan shafuffukan sada zumunta, ku ci gaba da bibiyan labaran abin da yake wakana tsakanin Iran da ita da waɗannan ƙasashen, wato Isra'il da ƙasar Amurka. Za ku ƙara tabbatar da cewa abin da muke faɗa muku na cewa ƙarfin waɗannan mutane ya ƙare, ya riga ya ƙare. In kuma ka ga baka fahimta ba, to Allah ne ya ga damar bai fahimtar da kai ba. Dan haka wanda kuma Allah ya ga damar bai fahimtar da shi ba, yau duk abin da ka zo ka kama shi a zahiri ba zai taɓa fahimtar shi ba. Dan haka muna roƙon Allah da hikimarsa da ikonsa da ƙwarewarsa, Allah, duk mutumin da yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, duk wata ƙasa da take ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, ya Allah ka taimake ta. Ya Allah ka taimaki duk mutumin da yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, duk mutumin da yake ƙoƙarin a tabbatar da mai hakki a bashi hakkin shi, a tabbatar da wanda azalimi ne a hukunta shi. Allah Ubangiji ka taimaki wannan mutumin kowa ne. Duk ƙasar da take ƙoƙari akan wannan al'amarin, Allah ka taimake ta. Domin abin da muke so da ƴan uwa ku gane, ba yanda za a yi mutumin da bai da ƙarfi kana zaluntar shi kuma ka ce za ka iya cin nasara a cikin rayuwarka. Yau kun ɗauka wannan ai Iran da kuke kallo, ai ita ce sakamakon da su suke samu game da aikin da suka aikata baya. Nan fa suka samu dubbannin musulmai da suke ƙasar Falasɗin, suka same su, suka yi ta ruguzzaza, suka yi ta kashewa, suka yi ta sa su gudun hijira. Mutanen nan ba wanda bai ga matansu da mazansu ba, kuka da suke da hawayensu na duniya ta ba su agaji, amma haka aka ci gaba da kallon su, domin ita Amurka a lokacin ta kasance ba wani wanda zai iya cewa ta yi ta yi, ba wanda zai cewa ta bari ta bari, ita ce ummar duniya a wannan zamani. To yau sai gashi an shigo cikin wani yanayin na kuma ƙarfi ya riga ya ƙare, sai kuma gashi su waɗannan mutanen da suka yi wannan zalunci baya suna amsa sakamakon su daga ƙasar Iran. Da haka Iran ikon Allah ce. Iran a ci gaba da ba da ƙoƙari, a ci gaba da ba da ƙoƙari. Na duka ina jinjinawa, ina ba da girma, kuma ina addu'ar nasara. Allah Ubangiji ya ba da nasara, Allah ya taimaka. Wannan aiki da kuke aiki ne wanda kun zamo ƙadangaren bakin tulu. Iran, Iran kun ajiye tarihi da babu wata ƙasa da ta ajiye shi a wannan zamani. Na haka Iran Allah ya taimaka. ‘Yan uwa musulmi, a cikin wannan kwana 10 da suka yi saura na cikin wannan wata da muke cikin mai albarka na azumi, da Allah jama'a in an tashi ana addu'o'i, a ci gaba da sa al'umman musulmai cikin addu'a a duk inda suke, a ci gaba da roƙon Allah ya ba mu ƙarfi da ƙuwa na fitowa mu nuna ma ƙasashen da suka fito suna fafutuka akan tabbatar da gaskiya goyon bayan mu 100%. Domin akwai waɗansu mun gano tsararrun mutane wanda suke fitowa suna kushe wannan fafutuka na tabbatar da gaskiya da ƙasar Iran take yi, wanda ka san idan Allah ya batar da mutum, to kuma bayan da za a yi ka batar da shi. Yanzu wanda ya ce maka bai san Iran ta samu nasara game da wannan fafutukar da take da ita da su Isra'il da ita da ƙasar Amurka, to yanzu me yake ni? Yana nihin ita ƙasar Iran Amurka ta samu nasara? Yanzu dan Allah haka adalci ne? Ka jama'a, mun kai matsayin da san zuciya ba zai ba mu sa shi a gaba, shine Abin da muke ganin za mu ci nasara a kai wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka yau ko malami kake tare da shi ya nuna maka duk mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce maka mutumin nan wani bala'i ya taso, yake ganin gara a kai mutumin nan da ya kalmar shahada, kuma wanda yake ƙoƙarin ya kai wannan mutumin mutum ne wanda shi wannan al'amarin ma na imani da Allah ma gabaki ɗaya bai yi shi ba, kuma ka ce wannan mutumin ba za ka iya hutawa ba ka kalli idan shi ka gaya mai gaskiya, to ka zalunci kanka. Malamai da kuke wa'azi, kuna wa'azi, Allah saka da alheri, amma ku sani akan wannan ɓangaren fa, a'a, ba rashin girmamawa ba ne. Malami, ni ba na ganin kimarka idan ka fito ka nuna mana cewa a'a, kai baka bayan goyon Iran, baka da wata hujja, baka da wata hujja. Akwai wani zai ce ma Iran kin ba su sallah, kamar ba su sallah. Kai jama'a, ku riƙa fitowa kuna faɗa ma duniya gaskiya fa, ku riƙa fitowa kuna gaya ma ɗaliban ku gaskiya fa. Kamar ya ba su sallah, ba su sallah? So nawa ake gwado murgayi shugaban jagoran addinin musulunci na juyin juya hali, murgayi yana jagorantar limanci ana sallah, ku ce ba su sallah? Ko kuma kawai ku in ba bisa ra'ayinku ake ba, kawai duk wani addini da za a yi ba daidai ba ne? To wannan lokaci mun huce shi jama'a, mun huce san zuciya. Duk mutumin da ya kalmar shahada, duk mutumin da ka tabbatar baya da wani abin bauta sai Allah subhanahu wata'ala, to duk wani lahin shi wannan kuma sakamakon shi ya neme shi wajen Allah subhanahu wata'ala. Kai dai kawai kuna matsayin musulmai tsakaninka da shi, kuma ba yanda za a yi damar musulmai mu tare mu ce wai 100% dan mun furta kalmar shahada cewa 100% mu mutane ne wanda ba masu kuskure ba. In ba dan haka nan ba, in ba dan haka nan ba, da ya aka yi kuma? In ba haka ba, ya za a yi Allah ya ce wa man ma'anal mithqala zarratin fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Daidai da abin da kuka san ku aikata na ƙwayar zarra, Allah ya ce zai kawo shi ya nuna muku shi, na alheri ne, na zalunci ne. Kenan hakan ya tabbatar mu ma musulmin akwai abubuwan da muke wanda bai da kyau, kuma dan haka Allah ya tanadi mizani. Dan haka dan aikin da mutum yake yi, in ba wai ka same shi yana bauta ma wani abu na daban ba, ba Allah ba, to wannan baka da wata hanyar da zaka huda shi daga cikin musulunci. Da haka jama'a, a ci gaba da ma ƙasar Iran addu'a. Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ta, Allah ya dora ta akan daidai, Allah ya dora ta akan makiya nake so in ce, domin Iran ta ajiye tarihi jama'a. Allah da ya taimake mu, Allah ka albarkaci ƙasar mu Nijar, Allah ka albarkaci al'ummar ƙasar mu, Allah ka taimake mu baki ɗaya da sauran ƙasashen musulmai. Wassalam.